Duk saurayin da ya zo sai ta ce ba ta son sa, har mutum biyar. Mun samu mai addini yana son ta, shi ma ta ce ba ta son sa. Za mu iya mata dole mu aure da ita ga mai addini? Wa ya gaya maka ana wa mace aure tilas? Saboda yana da addini to ba a son sa. Shi so da kake gani musifa ne. Sai ka zo da addininka da mutuncinka da tajawidinka da kalkalarka da sugura, ko ta wata kalle ta ce ba ta yi. Wani sai zo dan duniya ya tura hula gaban goshi ya sa kwata tiri kwata, sai ta ce ita wannan mai tiri kwata take so. An kuka haɗa shi wahalar da shi za ta yi, saboda mai addini ya fi shan wahala a aure. Taka tsantsan addinin nan da kake yi sai kai ta shan wahala. Yanzu wanda suka je zance da wani ustaz, kai ustaz sai kai hadisi kake ta ja, shi kuma wancan abin da ya ba shi haushi. Sai ce aba malam kuke bata mace, ya aka zo kana ja mace hadisi? Ai ce mata za ka yi ya wace na farfado na farfado na fada. Ita wannan ya fi mata ka ce rawahul Bukhari da Muslim. Amma ka zo kana wani hadisi ya tabbata da isnadi ingantacce, mace ake wannan zance da hadisi. Haka wani ya je wai suka je wai a je a yarinya faɗa ta koma gidan mijinta. Ya ɗauki wani malami a je a mata faɗa ta koma gidan mijinta tayo yaji. Sai da aka zo, kin san wato ainihin mace sai a hankali, wato in aka duba hadisi da wata kissa da labari ci a tsaya malam. Ke wace ki fito, kina cikin rufin asirinki, kina cin abinci, kina sha, baki kawai da tashi ki koma. Ya kawai ta ɗauka ta koma, ce haka aba malam. Ce wata wani hadisi ya ba. A misali za ka bata kawai ta ji asara za ta in ta zauna, kawai ta tashi ta koma. To ka ku yi mata tilas, abinda za ku yi ƙoƙari za ku yi ku gano me take so. Watan ita ma ai ba mai addinin ba ce, mai addinin ma ba ta son sa. Ku yi mata tarbiyyar ta zaɓi mai addinin ba. Wata kuma yawo ya sa ta gurɓata, ta haɗu da wasu gurɓata mata tunani. Ba duk mai addini ake so ba, ba kuma duk wanda ba shi da addini ba a son sa ba. Sai haka sai kuma ba sai mai kuɗi ko talaka ba. Sai ka zo mata da mai kuɗi ko ta ce ba ta so, ka zo da talaka kuma ta ce tana so. Ka in fa mace ta shirya za ta zauna, in duka kake mata kullum sai ta zauna. In ta shirya ba ta zauna ba, in duniyar nan kake ba ta kullum sai ta fita. Yanzu ku duba Barira da Mugisu, ba irin mage da bai mata ba. Yayi kukan, yayi kukan, har ya je kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya shige masa gaba ya yi masa abin nan ɗinta. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ta ce ya Rasulullah, umarni ne ko biko ne? Ice biko ne. Ce to ba zan koma ba. Ce e ba ki koma ba? Ta ce ban koma. Ta ce da duniyar nan tasa ce da duk abin da ke cikin ya bani ba zan karɓa ba ko ba zan koma ba. Sai Annabi ya kalli Abbas ya ce to kaji fa, ga Allah yake raba zuciya, shi yana tsananin santa, ita tana tsananin kinsa. Yana tsananin santa, tana tsananin kinsa. Hai, kai jaraba. Wannan ya ce wai to malam na Allah menene ma'anar waɗannan sunayen littattafan? Muwatta, Riyadus Salihin, Bulugul Maram, Al'adabul Mufrad. Muwatta dama daga watsi'a ne, ai takawa, abin takawa da sauƙi, ma'ana abin tafiya da sauƙi wanda zaka fahimce cikin sauƙi. Riyadus Salihin yana cin dausayin mutanen kirki. Bulugul Maram isuwa zuwa ga buƙata, bulug ya isa, maramu kuma buƙata. Adabul Mufrad kuma al'adabul mufrad wato ladabin da ake son mutum ɗaya ya koya, abin da ya shafe ka kai kadai, tarbiyyar da ake so a baka shine adab, ladabi. Al-mufrad na wanda aka kada iya littafin iya akan wannan yake, ba magana sallah, azumi, zakka, haji, a an kadaita littafin ne kawai ya koyar da tarbiyya. Amma kaga a cikin Sahihul Bukhari sai ce kitabus sala, kitabuz zaka, kitabus saum, kitabul iman, kitabul wahayi. Nan ku gaba ɗaya sunan littafin Adabul Mufrad, gaba ɗaya babin da littafin akan abu ɗaya yake magana shine tarbiyya kawai. Da haka kakka ga magana tsarki ko alwala in dai ba a cikin hadisin ta zo ba,